الرحمن الرحيم، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء وإمام المرسلين، سيدنا ونبينا وحبيبنا وشفيعنا مولانا محمد وعلى آله وصحبه والتابعين ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. اللهم اجعلنا يا مولانا من المحبين التابعين لهم بإحسان إلى يوم الدين. يا همة الشيخ احضري لنا بهذا المحضر ولتعطفي بنظرة تأتي لنا بالظفر. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين، الحمد لله رب العالمين. Yan uwa, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Wannan wani ɗan takaitaccen saƙon bidiyo ne zan tura shi zuwa ga hukumomi na ƙasarmu na Najeriya, musamman hukumomin tsaro, akan abin da ya faru da ɗan uwanmu a Sayyidi Al-Imam Abul Fatah Thani At-Tijani. Abubuwa suna faruwa a ƙasar nan, muna yin shiru muna ƙyalewa, tare da cewa muna kallon wato akwai gyare-gyare da ya kamata a tsaya a kalla. Mu ba ma so a maida mu 'yan lele, amma muna so a ɗauke mu 'yan ƙasa kaɗai. Ya an tilasta masa yi wata bidiyo, ba zan faɗi irin condition ɗin da ya yi bidiyon a kai ba da alƙawurran shi da jami'an tsaro a kai, amma tambayoyin da muke da shi: menene dalilin da ya sa aka kama shi da wani laifin da sai da aka tuɓe mar kaya, yayin da wani wanda muke kallo ya yi laifi wanda ya fi nashi an yi bidiyo da shi a irin wannan yanayin amma da babbar riga? Wanda fa aka ba babbar riga ya yi bidiyo ya ce ya ba mutane haƙuri, zargin shi fa ake da ya taɓa janabin Sayyidina Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam. Ka kaddara abin da suka lauya kes ɗin ya koma shine ma'ana ya zagi Maulana Sheikh Dahiru Usman Bauchi radiyallahu anhu. To ka kaddara ya Sayyidi Abul Fatihi an ce ya zagi Malam Ja'far da Malam Albani. Kaddara duka, ina wannan tasliman jadliyan ne, malam bai fi malam ba, tunda wancan ya zagi malam mummunan zagi, amma da aka kama shi wurin jami'an tsaro aka bar shi da babbar riga alaman girmamawa. Amma wannan ya zagi wasu malamai su ma, amma da aka kama shi aka tuɓe man riga. Ni ba abin da ya mun ciwo kamar tuɓe rigan nan, ba abin da ya mun ciwo kamar tuɓe rigan nan. Ɗaya kenan. Na biyu, shi Albani da ake magana, ba wanda bai ji muryan Albani ba yana ci mu Maulan Musho Bauchi wawa wawa. Har yau na tabbata a Bauchi sai an samu wasu kwasassun albarka sun ambaci Maulan Musho Bauchi da ra'asul jarima. Wannan fa aibi ne. Albanin nan ne ya fito ya ce Maulanmu a Sheikh Sharif Ibrahim Sallallahu Husaini, mufti na ƙasa, yana kwasan mutane ya kai gaban Gaddafi suna goho, yana cewa sabbin musulunci. Ya kamata waɗannan mutanen azzalumai irin su Albani, macuta, maƙaryata, madamfaran addini irin su Albani, tunda suna da wasu wakilai da yanzu in an taɓa Albani za su ce an ci haƙƙin wani malaminsu, za su tafi wajen jami'an tsaro su yi ƙara a wajen 'yan sanda. To waɗannan fa ku sani, yanzu za mu nemi haƙƙoƙin da Albani ya ci na shehannanmu na ƙarya, na zalunci, na damfara, na rainin hankali, na zindiƙanci da ya yi wa shehannanmu. To yadda kuka yadda za ku je ku nemo haƙƙin Albani, idan muka shaƙi Albani tun da ba ya dare, Allah ya ƙara masa nauyin azaba. To za ku zo ku mayar da wannan haƙƙin. Da haka ina so ku sani jama'a, shiru-shiru da muke ya yawa. Ni Munir, irin wannan maganan da nake ba usulubi na ba ne, kowa ya sani. An yi abubuwa da yawa na ja baki na shiru, amma fa rashin mutuncin ku sani ba tsoro ba ne bai yasa muke kyalewa. An hore mu, an rene mu da cewa mu yi shiru duk abin da aka yi mana. Maulan Mushe radiyallahu ta'ala anhu shi ya fara dora mu akan wannan. Allah Allah ya qaumi, fala ahadu fala abadan tuqas bikum fitnatun bisabri fastabiru, la tashtumu abadan, la tadribu abadan, wa in duribtum fasabrun innakum suburu. Yace ya ku mutane na, ina hada ku da Allah, ina muku magiya, ya ku almajirai na, kar ku yarda ai amfani da ku a tayar da fitina. Kullum ku zama kuna haƙuri, kuna wato kuna sifantuwa da sifar haƙuri. Kar ku ɓata kowa, kar ku zagi kowa, kar ku bugi kowa.
Kai, in ma wani ya ɗaga hannu ya buge ku, ku yi haƙuri, ku masu haƙuri ne. To amma ku sani, wannan ita ce wasiyar Shehu radiyallahu ta'ala anhu. To amma da dukkan girmamawan da muke wa Shehu radiyallahu anhu, da biyayyar da muke wa Shehu radiyallahu anhu, muna faɗa cewa idan an ga yanzu mun yi zafi, to mun ɗauki wani umarni ne tun kafin na Shehu radiyallahu anhu. Menene wannan umarnin? Wa jaza'u sayyi'atin sayyi'atun misluha, fa in uqibtum fa'aqibu bimithli ma uqibtum bi. Muna da wannan authority daga Allah tabaraka wa ta'ala. Yes, abin da shehu ya dora mu akai, ya dora mu akan mafi alkhairin zaɓin da Allah ya ba mu. Wa jaza'u sayyi'atin sayyi'atun mithluha, faman afa wa aslaha fa ajruhu ala Allah. Shehu sai diba, to tunda wannan shine mafi kaurin umarni, sai ce mu yi haƙuri. Amma fa ku sani, idan mun ce za mu rama rashin mutuncin da ake mana ba dan mun yi laifi ba, already Allah ya mana umarni, Allah ya ba mu dama. Don haka dukkaninmu Abul Fati ne. Don haka ba za mu ɗauki wannan cin kashin ba. Don haka hukumomi, ku sani, wallahi da ku da waɗanda kuke goya ma baya, da ku da waɗanda kuke baiwa kariya, da ku da waɗanda kuke maidawa 'yan lele, ba yadda za ku yi da mu. Na farko, mu 'yan Najeriya ne. Na biyu, idan hujja ake nema na addini, muna da ita, kuma da ita muke ado. Lokaci yayi da za ku gane cewa shiru da muke ba tsoro ba ne ba. Amma fa ba muna nufin za mu tayar da hankali ba. Abinda muke so ku sani shine ba magana ba ce na tada hankali. Ba za mu kira ko mutum ɗaya daga cikin mabiyanmu ya tayar da hankali ba har abada. Yadda Shehu radiyallahu anhu ya ce, "Fala abadan tuqas bikum fitnatun", wallahi ba za mu tada fitina ba, ko ba za a yi amfani da mu mu tayar da fitina ba, ko a tayar da fitina. Duk yadda kuke tsokalan mu dan a tada fitina ta dalilin mu, ba za a tayar ba insha Allah. Aminci da zaman lafiya da kwanciyar hankali shi za mu ci gaba da ba goyon baya a ƙasar mu Najeriya. Ku sani mu ba wawaye ba ne. In kuka ziga mu har hankali ya tashi aka tayar da hankali a Najeriya, wace ƙasa gare mu da za mu je? Ba mu da wata ƙasa. Don haka da hankalinmu muke yin magana, da tunaninmu muke ko yaushe. Ko an fusata mu, muna gabatar da hankali da tunani kafin mu yi magana. Don haka ba magana ba ce na cewa za mu tayar da fitina, cewa haƙurinmu ya ƙare. A'a, haƙurinmu ya ƙare na cewa za mu bi hanyoyi na doka. Duk wani shaiɗani, duk wani mara mutunci a Najeriya da yake ganin yana da wata dama da zai yi amfani da mulkin shi, ya yi amfani da damar shi, ya yi amfani da ƙarfin shi, ya ce zai karya mu, to muna cewa hasbunallahu wa ni'mal wakil. Sai mu ga ƙarfinka da na Allah wane ne a gaba. Ba abin da ba mu sani ba. Amma abin da nake tambaya, shin yanzu kun san cewa yau idan muka yi magana, muka nemi matakai na doka, muka nemi matakai na shari'a, muka nemi matakai na bin haƙƙi akan wannan bidiyon da aka saki, muna da dama? Akan wani condition kuka ɗau wannan bidiyon? Azzalumai. So abin da dai muke faɗa da fari, saƙonmu shine ‘yan uwanmu da dukkan mabiyanmu inda suke su zauna lafiya. An tozarta ɗan uwanmu. Ni ban ji laifi dan an kama Sheikh Abul Fatihi an ce ya ba da haƙuri akan abin da ya faɗa ba. Wallahi ban ji laifi ba. Lakin yadda aka yi masa, aka cire masa tufafi a matsayin shi na limami, malamin addini, wannan abin shi ya bakanta min rai. Ku riƙe shi yadda kuka yi ma wancan shedanin, zan faɗa shedan, yadda kuka yi ma wancan shedanin da babban riga. Me dalilin cire rigar Sheikh Abdul Fatih? Ɗaya kenan. Na biyu, ai ba bidiyo ɗaya kuka ɗauka a tare da shi ba. Menene dalilin da yasa ba ku saki bidiyon fari ba sai wannan azzalumar bidiyon? Na uku, wani alƙawari kuka yi da shi kafin ku ɗauki bidiyon da shi? Su waɗannan abubuwan su ne nake so hukumomin da suka yi haka kusan mun san ba ku yi mana adalci ba. To na kamar da na faɗa, ban ji damuwan an kama Sheikh Abdul Fatih an ce ya ba da haƙuri ba, ba laifin komai. Wallahi, wallahi al'azim, da a ce lokacin da na ga Sheikh Abdul Fatih yana ba da haƙuri cikin suturar shi na gan shi, wallahi ba zan yi wannan bidiyon ba. Dan me? Sai dai in kira shi ta ƙasa, in jajanta masa nasihohin da nake da shi, in yi a tare da shi. Tabbas Amma wannan tozarcin, wannan ƙasƙancin shine yi mani ciyo ga abin da aka yi. Don haka yadda aka kama shi, aka tsiraitar da shi, aka ce ya bada haƙuri, daidai ne kuka yi, jami'ai ne ku. Amma muna so duk wanda muka kawo muku da irin wannan tabar ya zagi malaman mutum da ai malam bai fi malam ba, tunda an zagi malaman wasu, ko kaga wanda ya yi zagin nan sai kun tuɓe masa riga sannan ya bayar da haƙuri, ba laifi. Mu ma idan mun kamo wanda ya zagan mana malamai, to kuma ku tuɓe masa riga sannan ku ce ya ba mu haƙuri. Kuma za mu yi ta kawo muku, tunda dai kun ba da dama, kun kuma nuna mana irin hukuncin da ake ba wanda ya zagi malaman wasu. To mun gode muku, mun gode muku. Allah ya ƙara ƙarfin ikon hukunci ko. Amma muna ba ku shawara, duk inda ofisoshinku suke, in mun kawo mai zagin malamanmu, muka danna muku muryar shi, kuka ga hoton shi, kuka ji muryar shi, shi ma ku tsiraitar da shi, ku ce ya ba mu haƙuri. Wannan shine kawai. Ku sani fa, idan ba ku yi mana haka ba, gwamnatin nan da ke daman mulkin nan da ke hannunku, shugabancin da ke hannunku ba dawama zai ba. Kuma mu muna da gwamnati, tsayayyar gwamnati, famanan gwamnati, ita ce gwamnatin Allah tabaraka wa ta'ala, wadda ba a zaɓe bayan shekara 4, ba a canza minista, ba a canza jami'in tsaro. Wannan gwamnati ita ce tsayayyar gwamnati. Kuma ko yanzu wai shin al'ummar musulmi, mu 'yan ɗariƙa ba mu ba ku mamaki ba? Har yanzu ba ku san cewa mu 'yan ɗariƙa muna tare da Allah ba? Har yanzu ba ku gane cewa wanda yake da Allah a matsayin gata ba shine mai gata lamba ɗaya? Ta yaya nake faɗin wannan? Manyan ƙasan nan sun nuna ba sa tare da mu. Wannan manya idan na faɗa, a jami'an tsaro, a 'yan siyasa, a sarakuna, ai ba abin da ba mu sani ba. Amma me yasa ba mu damu ba? Dan manyan ƙasan nan sun ware mu, sun ƙi mu, jami'an tsaro sun ƙi mu, shugabannin siyasa sun ƙi mu, ina nufin majority, sarakuna sun ƙi mu da sauransu, majority. Tunda Allah ya so mu, mun gode masa. Wannan ta sa har yau, har yau ɗariƙar ba kwa so ana yi, amma kullum yi ake. Har yau mu da muke fitowa muna yin wa'azi, ƴan ƙananan almajirai, ba manyan mu shehannan mu ba, tun daga kan mu ƙiyayyen nan kuke yin ta har kan malumman mu. Amma har yau kun rasa mu ƴan ƙananan maya za ku yi da mu. Sai kun zo kun azabtar da mu, sai kun zo kun wulaƙantar da mu, sai kun zo kun yi tunanin kun ƙasƙantar da mu. Yau sai ku ji tarar mu da sautin mu ya ɗaga linki goman abin da kuke zato. Me ya ba mu wannan ƙarfin? Kai ka san da ba za ka ce muna da ƙarfin gwamnati a ƙasar nan ba, ba mu da shi. Kai ka san ba za ku ce muna da ƙarfin sarakunan gargajiya ba, ba mu da shi. Kai ka san ba za ka ce muna da ƙarfin jami'an tsaro ba, ba mu da shi. Ƙarfin waye ya ƙarfafe mu har yanzu an rasa yadda za a yi da mu? Ƙarfin Allah. To mun dogara da Allah. Ƴan uwan mu Tijana, kar a damu. Abin da ya samu Sheikh Abdul Fatih, kar a damu, yana cikin aminci yanzu haka da nake magana da ku. Kuma wannan bidiyon ba ta yau bace, ha'inci ne kawai a cikin wannan bidiyon. An ɗauki bidiyon bisa condition ɗin za a aje saboda wane ne wane ne, wallahi ba za a yadda ta ba, za a buɗa ta ba, za a sake ta ba, za akan wannan suka ɗauka. Dan haka Sheikh Abdul Fatih ɗazuma bayan da awa 4 yana falon Sheikh Junaid, da shi da Sheikh Nasir sun yi umsiya yadda suka saba. So Sheikh Abdul Fatih yana gida, alhamdulillahi. Abin da ya faru, sun riƙe shi wani ɗan short time ne. Dan me? Wai kila da a ɗau fansar wasu mutane da ake so a daɗaɗa wa rai. To kun daɗaɗa musu rai, mu ɗin da kuka bakantawa rai, sai ku wari gari ku ga mun mutu. Wallahi ba za mu mutu ba. Ɗaya kenan. Kuma wallahi da mu ba za ta mutu ba. Biyu kenan. Kuma wallahi ƙarfin da Allah ya ba mu ba zai karye ba. Uku kenan. Kun ji wannan, da Allah ku rubuta, zuwa gobe in kun iske mun mutu, ko da awon mu ta mutu, ko ƙarfin mu ya kare, sai ku da ku ce Munir abin da ya faɗa ƙarya ya faɗa. Insha Allahu, ilal amam, ilal amam, ilal amam. Yan 419 ɗin sunna, ƙaryar su ta sha ƙarya a ƙasar mu. Yan 419 ɗin sunna, ku ji da kyau, sunnar da kuke ta 419 ba za ta taɓa hawa sama sunna annabawiyya ba, sunnar Annabi Muhammad da muke a kai, mafi girman sunnar manzon Allah wadda Alqur'ani ya faɗa: laqad kana lakum fi rasulillahi Iswatun ko uswatun hasanatun liman kana yarju Allah wal yawmal akhir wa dhakara Allah kathiran, wa dhakara Allah kathiran. Shi yasa wallahi tunda ake ba taɓa yin zakira yin zalama. Ita ko zikiri shine babbar alamar sunnar Annabi Muhammad. To ba taɓa ɗan izala malam da ko a tasha kan ce malam Zakiru, wallahi ba Tijani ne, ɗan dariƙa ne. Saboda wannan babbar sunnar Allah ya haramta wa 'yan biɗa, 'yan ƙaryar sunna, 'yan 419 ɗin sunna. Su kam daman ka san inda zaka same su, innal munafiqina a wannan wa iza qamu ila salati qamu kusala yura'una an-nasa la yazkuruna Allah illa qalila. Sufar munafiqai, wala yazkuruna Allah illa qalila. Zikiri da yawa sufar mu'minai, allazina amanu zkurullaha zikran kathiran. Dan haka 'yan 419 ɗin sunna har abada ba za ku yi barci ba. Ba zan ce muna nan ba, saboda mu ba komai muke yi ba. Allah shi yake kare ɗariƙan shi, ba mu ba. Mu ba ma iya kare ɗariƙa, sai dai ɗariƙa ma ta kare mu. Mu ba ma iya ba ɗariƙa gudunmuwa, sai dai ɗariƙa ta ba mu gudunmuwa. Mu ba ma iya wa ɗariƙa gata, sai dai ɗariƙa ta mana gata. Ba dan da haka ba da sai in ce muna nan. To amma Allah mu yana nan. Kuma yau ko kun ga bayan waɗannan matasan da kuke kallon su ne damuwanku a wannan jil ɗin, wallahi abin da za a ƙyanƙyasa a ƙasar mu da kuke kallo ya fi wannan haɗari a gare ku. Kuma lokaci ya yi da 419 da damfara da sunan sunna zai ƙare a Najeriya insha Allah. Ku ci gaba da kama mu in kuna da iko. In ma da na harbewa a cikin mu, kun riga kun ayyana wanda za ku harbe, ku harbe ku gani inda za ta mutu. Ba abin da ba a yi ba a baya, an yi an wuce. So muna nan dai mun dogara wa Allah tabaraka wa ta'ala. Kuma ƴan uwa, na san za a yi ta kiraye kiraye dan daga bayyanar waccan bidiyo ta yaudara, ta munafici, ta ha'inci, ta saba alkawari, ta karanta, zan ce karanta, manyan mutane su yi alkawarin ba za su saki bidiyo ba amma su sake ta. Ta ina aka fitar da ita ne? Akwai wani shaidani ne da ya hakin sabar ku ya iya cire wannan bidiyon daga sabar ku, ko kuka sake ta bayan ba shine alkawarin mu da ku ba? So wannan dai shine abin da nake faɗa. Ƴan uwa, ku kwantar da hankalinku. Sheikh Abdul Fatai yana gida, hankali kwance cikin iyalin shi. Wannan bidiyo ba live bace, recorded video ne, an yi shi kuma ya wuce. Da haka Allah tabaraka wa ta'ala ya ƙara mana tsaro, ya ƙara mana kariya, albarka Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama. Kuma Allah ya saka mana dukkan abin da ake mana na zalunci. Allah mun gode maka da kake ba mu ƙarfi. Allah mun gode maka, Allah mun gode maka. Wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.